Bisa dukkan alamu ECOWAS ta ji tsoron faɗa da ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Bisa dukkan alamu ECOWAS ta janye barazanar da ta yi wa ƙasar Nijar. Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS, wanda aka fi sani da CEDEAO, ta ce za ta ci gaba da tuntuɓar sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar a yunƙurin da take na warware matsala a wani yanayi da ake nuna alamun janye barazanar amfani da ƙarfin soji domin mayar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin ƙasar Nijar. Yayin buɗe taro na musamman da shugabannin ƙungiyar a Abuja, shugaban ECOWAS Ahmad Bola Tinubu da ke jagorantar taron ya bayyana taron na yau a matsayin mai matuƙar muhimmanci wajen ci gaba da ɗorewar yankin a matsayin dunƙulalliya wadda za ta taimaka wajen tabbatar da zaman lafiya da kuma ci gaba da jama'arta. Shugaban ya ce taron su na yau zai ba da damar cikakken nazari kan ci gaba da aka samu da kuma matsalolin da aka fuskanta tun bayan taron farko da suka yi a kan Nijar, domin duba gyaran da ya kamata a yi ko kuma giɓin da ya kamata a cike domin gyara lamarin. Tinubu ya ce a matsayinsu na masu kare dimokuraɗiyya ya zama wajibi su tuntuɓi kowane ɓangare, cikinsu har da sojojin da suka yi juyin mulki, domin ganin sun amince da buƙatar mayar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum karagar mulki. Shugaban ECOWAS ya ce ya zama wajibi a gare su a matsayin shugabanni su fahimci cewar halin da ake ciki a Nijar na zama barazana gare su, kuma abin da ke iya biyo baya zai shafi yankin baki ɗaya. Tinubu ya bayyana fatar cewa wannan taro na biyu kan Nijar zai ba da damar ɗaukar matakin da ya dace wanda zai taimaka wajen yaƙi baki ɗaya. Wannan dai na ganin cewa kamar sun tsorata da gargaɗin da ƙasar Rasha ta yi akan kada a ɗauki matakin soji. Tuni dai shugaban Rasha ya gargaɗi ECOWAS game da ɗaukar matakin soji da ya ce za ta yi kan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar. Tana mai cewa matakin ka iya haifar da rikici da zai daɗe ba a ga ƙarshensa ba. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta fitar ranar Juma'a, ta gargaɗi ƙasashen yammacin Afirka da kada su aiki sojoji zuwa Nijar. Sanarwar ta ce mun yi imanin cewa matakin soji ba zai warware matsalar Nijar ba, a maimakon haka lamarin zai haifar da mummunan rikici wanda ba a san ranar warwarewarsa ba. Wannan dai ana tsoro kamar yadda ake ganin yadda Rasha take ƙwalanƙwalan kubura da ƙasar Ukraine. Wannan ce ta sa suka ji tsoro kada su shiga rigimar da ba su san yadda za su yi da ita ba. Rasha dai ta mallaki nukiliya wanda ba a san irinsa ba. Idan aka shiga ta shigar wa Nijar, to lamarin zai dagule baki ɗaya. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ku danna subscribe da ƙararrawa.